Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na Hikimar Musulunci. Suna na Amir Lamin. To, kamar yadda aka saba, gani tare da jagoran shirin, Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Akramakallah, barkanmu da saduwa.
Barka dai, barkanmu.
Mun ini lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. In ka tuna, satin da wuce mun fara fassarar Fatiha, ka karanta mana ita kuma ka fara fassara ta. To, a wannan sati nan za mu tashi.
To madalla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya dai, a shirinmu na makon da ya wuce mun fara bayani akan Suratul Fatiha.
Haka.
Fassarar ta da wasu hikimomi da Ubangiji ya sanya a cikinta.
ke cikinta Haka.
Ita Fatihatul Kitabi sura ce wadda tana da girma a wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
Haka.
Kamar yadda an sani, duk wani abu mai martaba, mai daraja, mai ɗaukaka, ana samar mishi da, wato ana dangana mishi sunaye ko kuma ana tsagar masa sunaye iri-iri daban-daban. Saboda haka wannan sura, saboda matsayinta a wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kuma na cewa babu irinta wadda aka taɓa saukarwa a cikin littattafan da suka riga Ƙur'ani da kuma a cikin shi surorin Ƙur'ani kansa, babu irinta. Saboda haka Allah Ubangiji ya bata sunaye daban-daban.
Haka.
Ita ce Fatihatul Kitabi, ita ce Ummul Qur'ani, ita ce Ashafiya, ita ce Alkafiya, ita ce Alwafiya, ita ce As-Sab'a al-Masani wal Qur'an al-Azim. Ubangiji ya ce, "Laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim."
Haka.
Hakika mun baka bakwai daga cikin ayoyin da ana maimaita su lokacin sallah, ana maimaita karanta su, ita ce Fatiha. Kuma mun baka Alkur'ani mai girma. Wato saboda haka ita Suratul Fatiha ba abin da ta tara duk abin da ya zo cikin sauran littattafai Ubangiji, Attaura, Linjila, Zabura, Qur'ani, duk abin da ya wato ya rarrabu cikin, ya haɗu cikin Suratul Fatiha. Ta ƙunshi abubuwa da yawa, ilimi iri-iri wanda ya zo cikin Ƙur'ani duk ya haɗu a cikinta. Kuma a cikin Fatiha.
a cikin
Saboda haka idan ka ce, wato kuma ta haɗa duk abin da aka ce masa shari'ar Musulunci ko kuma addinin Musulunci ya ƙunsu a cikin wannan Fatiha. In ka ce alhamdulillahi, a wannan kalma ko wato ka ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ka ambaci anan sunan Allah, Allahu, wanda ya ƙunshi dukkan sunayen Allah 99 ɗin. Hakanan kuma ya ƙunshi dukkan sunayen Ubangiji na sifofi da sunayen Ubangiji na jalala da jamala da sunayen Ubangiji na ayyuka, duk gaba ɗaya sun zo sun haɗu a cikin kalmar Allahu ɗin. To, a nan da kwai abin da ake ƙaddarawa in kana karanta Fatiha. Ubangiji ya san kasawar bayinsa ga gode mishi, saboda haka shi ne zai koya mana yadda za mu gode mishi. Kalmar alhamdulillahi ɗin nan akwai abin da ake ce masa muƙaddari, wato abin da ake ƙaddara shi kafin a shigo ta, shine ƙulu, ku ce alhamdulillah, a bisa ka'idar nahawu, ƙulu alhamdulillahi rabbil alamin, ku ce alhamdulillah. To, kamar yadda da mun sani, addinin Musulunci ya ginu a kan wasu lamura, ko mu ce shari'a.
Shari'a, na'am.
Ta ginu akan aƙida. Da zarar ka ambaci Allahu, to aƙida ta zo a nan. Sanin Ubangiji da abin da ya wajaba gare shi, da sanin kuma abin da ya koru daga gare shi, da abin da za a ce ja'izi ne a gare shi, duk sun haɗu a cikin kalmar Allahu ɗin nan. Ashe aƙida ga baki ɗayanta ta shiga a cikin kalmar Allahu. Dole musulmi ya ƙudure aƙida.
Wato ya san Ubangiji, ya san abin da ya wajaba ga Ubangiji, ya san kuma abin da zai biyo bayan wannan. Shine aka ce Rabbi al'alamin. Rabbi kalma ce wadda tana nufin Ubangiji ko kuma mai reno, mai reno, mai ni'imarwa. To Allah Ubangiji shi ne wato Rabbu. Halitta duk gaba da su ne marbubai nasa. Tunda aka samu Rabbu, to akwai abin da za a yi mashi, shine Ubangijin talikai. Talikai ɗin nan da akwai aikin da za su yi saboda su tabbatar da batun alhamdulillah na godiya ɗin nan. Godiya ɗin nan ba zai tabbata ba sai da bauta. A bayani da ya gabata mun ce duk ni'ima tana buƙatar abu uku: ka san ni'ima, ka san wanda ya ni'imatar, da kuma yadda za ka gode a kanta. To godiya ga Ubangiji wanda ya halicce ka daga babu, wanda ya rene ka da abubuwan da kake bukatan su a rayuwarka ta duniya, wannan Ubangiji godiyarsa a nan shine ka bauta mishi da abin da yake ka bauta mishi da shi, kuma ka kyautata bautar a gare shi. Shine a nan yake Rabbi al'alami, shine Ubangijin wato duniyoyi duka. Kana iya ka ce Ubangijin talikai.
Talikai, eh.
Wannan shine abin da aka sani.
Fassarar da aka sani.
Fassarar da aka sani. To amma a nan kalmar ta wuce ma'anar al'alam, don mubalaga a cikin harshen Larabci ta nuna ba duniya ɗaya ake nufi ba, a'a, ana nufin duniyoyi, Ubangijin dukkan duniyoyi gaba ɗaya.
ta wuce
Duniyar mu wadda mun santa da samanta wanda muke gani duk ya shiga a cikin wannan kalma. Sannan kuma da kwai wasu duniyoyi daban, gashi nan galaxies iri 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 waɗanda
taurari masu tsananin yawa da nisa.
Tsananin nisa, kuma kullum ana samun sababbi.
Ga rana, ga wata.
Waɗanda ba san su ba. Ga rana, ga wata, ga taurarin da muke maganar su, duka dai sun shiga a cikin wannan. Saboda haka a nan ita shine mataki na biyu, na uku, na biyu, wato aƙida, sai kuma ibada.
Haka.
A nan ibada ta shiga, shine Rabbil alamin. Shi rububiya a nan ka ƙudure, wato akwai uluhiyya, akwai rububiya.
Haka.
Uluhiyya shine ka tabbatar cewa duk nau'i da dangi da tarsashi na ibada gaba ɗaya babu wanda ya cancance shi sai Allah shi kaɗai. Shine uluhiyya, kasancewa Allah shine mai haƙƙin a bauta mishi. To menene rububiya a nan? Rububiya nan shine ka ƙudure a ranka cewa duk wani abu na ni'ima, na alheri, na biyan buƙata ga baki ɗayansa duk gaba ɗaya hannu a hannun Allah shi kaɗai. Duk wani abu da zai zo maka na buƙatarka, na buƙatar rayuwarka a nan duniya ko lahira, Halin yalwa ko halin matsi, duka gaba ɗaya daga hannun Allah ne.
yana hannun Allah.
To ka gani, idan wannan ƙuduri na cewa Allah shi ne Rabbu wanda ya mallaki duk abin da za a yi maka na ni'ima, in ka ƙudure wannan ka yarda da shi, abu biyu za su koru daga gare ka kai ma ɗan adam.
To.
Abu biyu ɗin nan, kaga kwaɗayi sai ya zama babu, sai ba za ka sa kwaɗayinka ga wani ba sai daga Allah.
kayan mutane.
Da kuma tsoro sai ya koru daga gare ka, ba ka jin tsoron kowa sai Allah. Musulmi in ya sami wa'annan sifofi na cewa baya jin tsoron kowa sai Allah, baya kwaɗayin kowa sai daga Allah, sai agun Allah, a nan zai samu abin da ake ce masa yaƙini, nutsuwa.
komai daga kowa sai daga wurin
Zai samu nutsuwa. In ya samu nutsuwa kuwa, a lokacin ne zai ji daɗin ibada, zai ji daɗin alaƙarsa, dangantakansa da Allah Ubangijinsa maɗaukakin sarki. To dama shari'ar musul ta ƙunshi aƙida, muka ce addini ya ƙunshi aƙida da kuma ibada. Abu na uku shine sashen mu'amala. A nan bayan Ubangiji ya ce maka alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ta yi tarshihi, ta yi nuni zuwa cewa to akwai fa ban da kai ɗin ma akwai duniyoyi waɗanda kana buƙatar ka yi mu'amala da su. To da me za ka yi mu'amala da su? Shine ce maka Ar-Rahman da Rahma. Mun ce Ar-Rahman ɗin mai rahama ga mammiya wadda za ta shafi duniya da lahira.
A nan duniya za ta gama musulmi da wanda ba musulmi ba, dabbobi da itatuwa, duk dai abubuwan nan gabaki ɗayansu, duk wannan rahama ta shafe su.
Musulmi ba, itatuwa
Saboda haka kai kuma a matsayinka na ɗan adam, na mutum, na musulmi wanda wannan rahama ta shafe shi, lokacin da za ka yi mu'amala da mutane na cinikayya ne, na mu'amala haka tsakaninka da su ne, mu'amalar da take akwai musayan amfani ko fa'ida a ciki, to dole ka ƙunshi cikin mu'amalarka duka rahama. Ya zamana kana cikin tausayi, kana tausasawa, saboda wanda za ka yi mishi mu'amala shi ma ya tausasa maka. Domin ka'idan Ubangiji ya halicci ɗan adam dole ya rayu a cikin jama'a, dole ya rayu tare da wani. Daɗin rayuwa ba zai samu a gare shi ba sai da mutane.
ga ɗan adam ba sai da
Saboda haka wannan rahama ya zama, wato ta zama ka'ida a cikin rayuwar shi. A nan aka tabbatar da ka'idar mu'amala. Shine a cikin mu'amala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koya mana, har ma idan kana yanka dabba ko kana menene, yana cewa iza qataltum fa ahsinul qitlata wa idza zabahtum fa ahsinu zibha.
Allahu alaihi wasallam
In kun kashe, ku kyautata kashewa. In za ku yanka dabba, ku kyautata wato yankanta. Saboda haka ɗayan ku in yana so yanka ɗin nan, ya samu ukarsa mai kaifi, sannan ya zo yanka, kar ya azabta wannan dabba.
mai kaifi
Haka a cikin wata aya Ubangiji yana ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani. Ko da shike wannan ya shafi arrahim, amma duk da haka dai dukansu suna da kama a cikin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen mu'amala yana ce mana menene? Yana ce inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i inna nafsan lan tamuta hatta tastaw'iba ajalaha wa tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna ma 'inda Allah la yunalu illa bi ta'atihi. Mala'ika Jibrilu ya tofa wani abu a raina, haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce ya saka a raina cewa babu wani rai, babu wani mutum da zai mutu tun bai gama ajalinsa ba.
ya faɗi
Ba wanda zai mutu sai dai in ya gama ajalin shi gaba ɗaya kaf, sai ya gama kwanakin shi duka.
sai ya zo ƙarshe,
Hakanan kuma ba zai bar duniya ba sai abin da aka rubuta mishi na arziki ɗin nan gaba ɗayansa ya gama shi, har ya zama duniyan nan duk gaba ɗaya babu ɗigon ruwa da zai sha a cikinta nashi, babu wato baki ɗaya na abinci da zai shiga cikin shi nashi, babu sisin kobo da zai zama rabon shi wanda zai mallaka. Duk gaba ɗaya ƙofofin rayuwar shi duk an kukkulle, sannan ya bar duniya.
duk an kukkulle,
Saboda haka kada ku yi gaggawa wajen neman arzikinsu, ku ji tsoron Allah, sannan kuma ku kyautata wajen neman arziki. Kuma ku san abu guda, abin da kuke nema ɗin yana hannun Allah. Allah kuwa abin da yana hannun shi ɗin nan ba a tilasta masa, ba za a iya a karɓa da gare shi da tilas ba.
kuma ba a masa gaggawa
Fattaqullaha wa ajmil fa inna Allah la yunalu. Abin da yana hannun Allah ba a samu sai da biyayya gare shi. Saboda haka manzon Allah yana koya mana, in kai ɗan kasuwa ne to ka kyautata wajen neman abin nan kasuwancinka, ka kyautata.
kasuwancinka
In kai malami ne ka kyautata abin nan karatunka da kuma ilimi da zaka koyar da haƙuri wajen koyar da ilimi. In kai mai wa'azi ne to ka kyautata wajen wa'azinka har wa yau da in kai mai sarauta ne, mai mulki ne, to ka kyautata a cikin waɗannan abubuwa duka.
matalakawanka
Ba a bar mutum guda ba a cikin al'umma, kamar yadda ya zo cikin hadisi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku makiwaci ne, kuma abun tambaya ne gobe a gaban Allah daga abin da aka sa shi ya kiwace shi ko ya kula da shi. Al'imamu ra'i, sarki ko kuma mai iko, shugaban ƙasa, shugaban jama'a, gaba kiɗinsu duk sun shiga. Kowannensu makiwaci ne, mai kiwo ne, kuma abun tambaya ne ga kiwonsa ko kuma abin da aka sa shi ya yi kiwo da shi gobe a lahira a gaban Allah.
haka.
Wato mutum makiwaci ne a gidan shi, kuma za a tambaye shi game da wannan kiwo. Mace makiwaci ne Dangane da arzikin mijinta, za a tambaye ta gobe a lahira game da wannan abin da aka sa hannunta. Yaro makiwaci ne ga dukiyar ubansa, ɗan aike makiwaci ne ga abin da aka sa hannun shi na mai gidan shi, duka kuwa za a tambaye su akan waɗannan abubuwa. Saboda haka kowane ɗaya a cikin ku mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi daga abin da aka sa a hannun shi akan yayi kiwo da shi ɗin nan. Saboda haka kai musulmi, abin da za ka furta da abin da za ka aikata da abin da za ka bari, duk gaba ɗaya kowannensu akwai ka'idansa. Ba kamar dabba ka yi abubuwa ba manufa ba, a'a.
Kowane akwai ka'idan shi.
Kowane abu naka akwai ka'ida. Wannan shine kyautatawa game da amfani da rahaman nan da Allah Ubangiji ya baka na Ar-Rahman. Ar-Rahim kuwa muka ce shi Ar-Rahman kyautata wajen mu'amala, mutum ya kwatantu da rahama wajen mu'amalarsa da mutane, mu'amalar da akwai musayar fa'ida a tsakaninka da wani a cikinta. To amma Ar-Rahim ɗin kuwa ma'ana ka kwatantu da rahma, ka kwatantu da rahma saboda wato kanka ya zamana zuciyarka maɓuɓɓuga wannan rahma ce, ka yi jin kai ga dukkan halittan Allah, ba sai lalle wanda za ka samu wani amfani da gare shi ba. Kowa ma ka yi mishi jin kai, ko ma ka tausasa masa.
Ko aka tausasa masa.
A cikin hadisi shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ke mana: "Arrahimuna yarhamuhumur Rahman." Masu tausasawa, Allah Ubangiji mai sunan Ar-Rahman ɗin da muka yi maganarsa zai tausasa musu. Saboda haka irhamu man fil ard, ku tausasa ma duk waɗanda yana bayan ƙasa. Duk wanda yana bayan ƙasa, mutum ne, dabba ne, musulmi ne, kafiri ne, babban mutum ne, ƙarami ne, mace ne, jariri ne, mara ne, ko wanda yana da iyaye, duk gaba ɗaya, kowa da kowa, wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk gaba ka tausasa musu. To in ka yi haka ɗin nan, yarhamkum man fis sama, mala'iku waɗanda Allah Ubangiji ya sanya musu sama wurin ibada, kamar yadda ya sanya mana mu ƙasa, ya sanya mana Ka'aba a ƙasa, ita ce cibiyar ibada, mu yi tsawafi da ita, mu fuskance ta. Mala'ikun nan su kuma duk gabaki ɗaya sai su tausasa muku. Wato su in dai ka yi rahama a ƙasa, to Allah Ubangiji zai sa mala'iku kuma su tausasa maka. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. To idan mutum ya kyautata ka'idar aƙida, ya zo ya kyautata ka'idar ibada, ya zo ya kyautata ka'idar mu'amala da mutane, ya zo ya kyautata siffan ɗabi'u masu kyau, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya sanya shi shine matattaran dukkan kyawawan ɗabi'u.
masu kyau,
Har ma ya ce: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." To Allah ya sanya shi mai jin kai ne, mai tausasawa ne ga mu'minai. Saboda haka kai musulmi ka zama ka kwatantu da irin wannan siffa na tausayi ko kuma na tausasawa. Shine da aka yi Sayyidatuna Aisha, waɗanda suka tuna Ubangiji yana ce "Wa innaka la'ala khuluqin azim", lalle hakika kai ka kasance a bisa ɗabi'a kyakkyawa. Da aka tambaye ta menene ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi, kyakkyawan ɗabi'a ɗin nan na manzon Allah yaya take? Sai take musu: "Kana khuluquhul Qur'an." Wato ɗabi'arsa ta kasance ita ce siffan Qur'ani. Idan kun karanta Qur'ani, to za ku ga sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam A ciki.
a ciki.
Qur'ani ya ƙunshi abubuwa kyawawa, Allah ya yaba musu. To dukansu sun tattaru ga zati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun karanta Qur'ani, za ku iske wasu abubuwa waɗanda marasa kyau, manzo Ubangiji ya wato ya ɓata su kuma bai yaba musu ba, ya hana bayinsa ga aikata su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan duk sun koru gare shi, sun koru da gare shi, kuma wato babu baka samu cikin harkokinsa. Wannan ita ce siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ashe musulmi na gari shi da wanda ya katanta wannan aƙida kyakkyawa, wato ibada kyakkyawa. Ita ibada Shi ne wato ita ce mutuƙar ƙasƙantar da kai da kuma sadaukar da kai ga Allah. Mutum ya sadaukar da kanshi ga Allah, ya miƙa wuya ga Allah, ya aikata abin da zai nuna wa kowa da kowa tawali'u ga Allah Ubangiji. To amma bai barka ka shirya ta da kanka kurum ba, a'a, ya saukar da ita da ka'idojinta duka. Saboda haka Za ka yi.
yadda za ka yi.
Saboda haka na ɗaya, sharaɗinta na farko ta zama wato sawab, ita ce wadda ta dace da umarnin Allah, ta dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya zama akwai ihsani a cikinta, shi ne kasancewarka ka yi ta saboda Allah, ibadan an yi ta saboda Allah. To idan wa'annan abubuwa guda fudu duka sun haɗu a cikin rayuwar mutum, ibada ta kyautatu, sannan kuma aƙida ta kyautatu, ibada ta kyautatu, mutum wajen mu'amala ya zama ya kyautata mu'amalarsa, Halaye kuma duk wato sun zama masu kyau.
halaye.
To ba abin da ya saura sai a lura da abin da zai karya wa'annan ka'idoji. Wa zai karya su? Wanda ya karya su, to sai a kai shi wajen sarki wanda yake shine mai iko, mai yin komai da komai. Babu magani sai sarki. Shi yasa a nan yake Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin. Malik Yawmiddin, sarki na ranar sakamako, makaɗaici a mulkinsa, wanda ya kaɗaita da mulki, wanda ya buwaya, wanda kuma ya isa, wanda kuma shi ne kaɗai mai zartas da hukunci, ba mai warware masa. Wannan shi ne mamallakin ranar ƙarshe. A nan ana so a nuna maka, to ai bata ƙare ba, ba wai rayuwarka ta duniya ka kyautata aƙida, ka kyautata ibada, ka kyautata mu'amala, ka kwatantu da sifofi masu kyau, shikenan anan zaka zauna ka dawama a duniya ko abin. Akwai ranar ƙarshe. Wannan gida ba madawami ba ne. Akwai ranar ƙarshe, Lahira.
lahira.
Saboda haka ya ce Maliki Yaumiddin, shi ne mamallakin ranar ƙarshe inda za a saka ma kowa da kowa akan aikin shi. Kai wanda ka kyautata rayuwarka akan wa'annan, bisa wa'annan ƙa'idoji da aka ambata, a can ne za a saka maka, a baka sakamako isasshe mai gamsarwa wanda za ka yarda da shi. Maliki Yaumiddin. Yaumiddin shine ranar ƙarshe. Kalmar din a Larabci tana zuwa da ma'anar dainuna, wato ranar matsawa. Za ta zo da ma'anar jaza'i, wato sakamako. Za ta zo da ma'anar ƙiyama. To Allah Ubangiji shi ne ya kaɗaitu da wannan mulki. Me yasa? Ai shi ne mai jin kai ga bayinsa, Ar-Rahim, kuma shine mai mulki ko a duniya. Amma saboda bayin Allah a cikinsu akwai waɗanda sun san aƙida, sun kyautata ta, sun san addini. Akwai kuma waɗanda ba san cewa Allah shine sarki mai zartar da komai, iko akan komai ba a nan duniya. Watakila su ƙudure cewa wani yana da iko a nan zai iya Bayan yawwa.
bayan Allah.
To saboda haka Allah Ubangiji ya nuna wa'annan abubuwa duka za a yi su ne saboda tsayuwa a gaban sarki ranar sakamako, sarkin da babu wani sarki tare da shi. Shi ne ya zo cikin Ƙur'ani, ranar ƙiyama Ubangiji zai ce: limanil mulkul yawm? Lillahi alwahidul qahhar. Mulki ga wa ya tabbata a yau?
Ga Allah, ga sarki Allah.
Sai sarki Allah makaɗaici, mabuwayi, mai iko akan kowa da kowa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun gode, ga lokaci ya ƙare, sai kuma wani sati insha Allah za mu koma kan Ar-Rahman Ar-Rahim.
To madalla. To madalla. To masha Allah.
Oh, iyaka na abdu, iyaka na abdu, iyaka nasta'in. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Hikimar Musulunci, sai kuma wani sati insha Allah zan sake gayyatan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya zo ya ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka. A madadin sa ni nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.